To, shi abin da zan tambaya, nawa mutum ya zuba na sana'a? Domin za ka ci riba, to abin da ake so abu uku ne: ga hannun jari da ka zuba, sannan ga basira da Allah ya baka ta sanin cewa wannan abin in an saye shi, wannan abin in an saye shi za a iya sai da shi a ci riba. Dan ba kowa ne yake da wani ba sai wanda Allah ya bawa. Wanda bai san kasuwanci ba, in ka bashi sai kuɗin su salwanta. To ga kuɗi hannun jari, ga kuma basira, sai kuma haƙurin sauraron zuwan masu siye. To in duk abin da ka ɗora riba a ciki ka ci ya zama halak. To shin wannan akwai wannan a ciki? In babu ko ɗaya, to ba halak ba ne, ba halak ba ne. Illa Yahudu sun gane a yanzu don mun zama cima zaune, kowa baya son wahala sai wanda Allah ya kiyaye. Saboda haka mun zama 'yan tsaki da an zubar mana tsaba, shikenan sai a kakkama mu a wuya. Yanzu wannan abin da suka fara a sa wani ya samu miliyan 3, wani ya samu miliyan 4, to za ka ga an haukata, kowa ya gigice. In ka gaya masa Allah ce ba ta Allah ake ba, haka mutane za su faɗa, ba ta Allah ake, magana duniya ake. Amma kuma kullum garin Allah ya waye yana barin duniya kuma lahira za shi. In ya je can kuma Allah zai gamu da shi. Yau wanda yake tunanin shiri saboda lokacin da zai ga goshin mala'ikan ɗaukare a zararansa, wane da wane ne yake tunanin wannan, wani shiri zai ana? Waye yake shiri na lokacin da 'yan uwa za su zo masoya su ɗaga shi, shi ku sa shi a hankali a zira shi a kabari? Wannan matsala ce da shi. Isan aka zo sa mutum sai an yi Allahumma inna sahibana qad nazala bika wa taraka dunya wara'ahu zahiriyan. Allah kaka jarabe shi a kabarinsa da abin da ba zai iya ba. Sabbit inda mas'alati man diqahu. Wa yake shiri saboda wannan? In aka saka shi aka rufe, yana jin takun takalmin wanda suka kashi, za a zo a tsaye da shi a tashe shi. Za a da masa da ransa da kowa yanda muke ji muke gani haka zai, amma ba irin ruhi na wanda zai iya buga kabarin ya fito ba ne, wanda zai san komai amma ba zai iya komai ba irin namu da ake yi. To wannan tambayoyin da za a yi masa, wa yake shiri a wannan? Ranar da za a busa ƙaho a fito daga cikin kaburbura, wa yake tanadi a wannan? Ko ya fito aminan muduma'innan ko kuma ya fito cikin tsoro. In aka zo mawqifu na kiyama, tsaye wannan ta shekara 50,000, wani a gurinsa ba za ta kai awa raka'a biyu ta nafila ba. Wa yake shiri saboda wannan? Lokacin da za a saki takardu su taho, kawai sakinsu za a yi. Wa yake shirin kada takarda ta je ta faɗa hannun hagunsa ko kuma a murɗa wayansa ta baya, a buga hannunsa ta ƙirjinsa ya fito ta baya a bashi takarda wara a zahirihi? Wa yake shiri saboda wannan? In aka zo auna aiki, wa yake shiri saboda wannan? In aka zo hawa siraɗi, wa yake shiri saboda wannan? Duk ba ruwan kowa, wannan bai zo bai wuce ba kuma sai ya zo. Amma duniyan nan da take muruɗiya, kowa ya ga yadda take lalacewa, yadda take lalata al'amura. Inda za a bar mutum ma babu mutuwar shi kaɗai, to za ka ga shi kansa ta gundure shi, zai lalace, abincin da yake ci ya kasa, kwalliya in yi ma ba za ta yi masa kyau ba, a ƙarshe ma ya ruɗe ya munge, baya iya gane komai. To wai filin da yake da wannan shi aka sare wa sanda yanzu aka manta da wancan, shi kuma wancan ba zai fasu ba. Saboda haka a dunkule dai mutuwa gaskiya ce, babu wanda yake musunta, wala babba wala yaro. Sai dai ita ake kira gaske kamar gangan, gaske kamar gangan, kowa kusan gangan ya ɗauke ta. Shi yasa kaga ana irin wayannan abubuwan. Kuma wannan kuɗi da aka fara samu za a haukata, daman ci haukace ne za su saka mutane. Saboda haka an wani ya samu miliyan 3 can, wani ya samu miliyan 4 can, in an kwana biyu irin abin da mutane za su gigice su kai kuɗin sai sun kai tiriliyon sai a datse.
Shikenan an ƙwace kuɗin, ba wanda zai sake samu. Lokacin da aka dinga sayan hannun jari, muka dinga nusar da mutane, mutanenmu Allah hore musu basira kasuwanci. Musamman Kano zai ɗauki jakarsa ya shiga ƙasashen da ba su san harshen sau, bai san nasu ba, amma zai je yawo siyayya ta abubuwan cin riba ya dawo da haka har su saba. Wai shine zai ajiye basirarsa, wai ya dinga sayan hannun jari, yana sayan jarida, wai yana dubawa. Mutane suka ƙi ji. Da ranar da Ubangiji ya tashi nuna wa mutane darasi akan maganar Annabi alaihi salam da ce la tabi ma laysa indaka, kalma ɗaya i mu ma yantiqu anil hawa sallam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ma yantiqu anil hawa sallallahu alaihi wasallam, in huwa illa wahyun yuha, la tabi ma laysa indaka. Shekara 1400 da wani abu sai da ta zo gaba ɗaya hannun jari mutum yana da miliyan 300, sai gashi kuɗin bai fi 13,000 a hannunsa ba, duk sun rubuce kuma har yau. To anan Allah ya gaya wa kowa ya ji, in ya faɗa to fa sai ta tabbata, ya ta tabbata. Wata rana Annabi alaihi salam ya zo zai wuce, sana Abu Huraira da wani suna zaune, Annabi har ya wuce sai ya dawo, suka ga ramalansa a ɓace. Sai ce ɗaya daga cikinku haƙorinsa sai ya fi girman dutse kaza a wuta, sai wuce. Haka ya faɗa musu. Abu Huraira hankalinsa ya tashi, sai ɗaya ya mutu. Abu Huraira yana nan kullum addu'a yake, kullum addu'a yake. Sai ga ɗayan da aka faɗa musu biyan kullum azumi, sallah, qiyamul laili. Abu Huraira yana ta jin tsoro, yana ta jin tsoro, yana ta jin tsoro, yana ta jin tsoro. Kullum ya zo ya ga wannan, sai hankalinsa ya tashi. To ran nan bayan Annabi alaihi ya bar duniya, sai wannan ya je haɗu da Musailamatul Kazzabi. Musailama ya kawo kuɗi ibashi, ya ce ka yadda ni annabi ne kuma kai man kamfen. Sai ya ƙi. Sai fahimci yana son kuɗi, sai ya ƙara masa kuɗi mankas. Sai ce ya yadda. Ce to a tara mutane, ka fito ƙarara ka ce kai sahabin manzo Allah sallama ne, ka zauna da shi, amma ya faɗa ya ce annabta biyu za ta kasu, kashi ɗaya nasa zai mallaka, kashi ɗaya ni ne zan mallaka. Sai ya yi. Abu Huraira yana jin wannan sai sujada, ce na gode Allah. A lokacin yaƙin da aka yi na ridda ana aka kashe shi. Sai da ya faɗa ya ce ɗaya daga cikinku haƙorinsa ya fi girman dutse kaza. To da haka yanzu annabi sai ya faɗi magana, sai gaba mu ɗauke ta da komai ba, wallahi duk abin da ya faɗa sai ya samu, sai ya samu. Wanda su kuma ya sadda su ya ce akhirukum motan finnari, da ƙarshen ku a mutuwa a wuta iki. To na sai aka yi sa'a su suka fahimci ba inda ido sa ba, sai suka ɗauka wutar lahira. Wannan ya mutu, wayannan suna da rai su biyu, kullum kowa yana tambayi labarin ɗan uwansa ina iki. In an ce yana da rai sai hankali, sai an ce yana da rai sai ji kwanciyar hankali. Yayawa ne ce ai yana nan lafiya, sai hankalin sai kwanta. Shi ma da an je sai tambaya yawa ne yana lafiya, hankalin sai kwanta. A ƙarshe suka mutu saura shi ɗaya. Shi kuma sai ya tsufa, sai dai na gani irin wuta da ake hura ta jin ɗumi ta tsofaffi, ba kowa da ya zo sun sai ya faɗa ciki har ta ƙone shi, sai zuwa aka tar da shi ya mutu. Ya ce su sadaka Rasulullahi sallam. Haka ya ce akhirukum motan finnari. To wannan annabin alaihi ya faɗa, sai mutumin yau ya ɗauka kamar raha ake yi. Allah ya kiyaye imani. Wannan hanyar su rabu da ita. Wala duk wanda bai ƙi ji to ba zai ƙi gani ba, in kuma ya gani ba zai ga da kyau ba. A ɗauki hanyar da shari'a ta ce ta arziki a bi. Wanda duk suka yi arziki a ƙasan nan wannan hanyar suka bi, sun yi arziki, sun bi Allah, sun yi kwarjini, sun zo masu faɗa a ji a ko'ina. A ce wai kuma ga an ga irin wannan mutum ya bari ya shiga wata shiririta, ai ba daidai ba ne. Wancan sun yi abu kuma zuri'arsu ta yi albarka. Amma mutane su rabu da hanya mai kyau su shiga wata ba kyau. Da ana hanyar neman shaidanu, ita ma da ita mutane suke wai su yi kuɗi. Ta wani ya je Aka ba shi wani wurdi ya dinga yi, ya fita bayan gari ya zauna cikin dare, ya ce kawai sai ya ga kansa ya faɗo ɗin. Da aka jima sai ya ga wuyansa ya faɗo ɗin, sai ya ga ciki, sai suka dinga haɗa, sai wani hurtumin sa sai akwai wa kansa a guje. Ya ce in na motsa shikenan sai in shiga gari ina share share, hauka ya zo kuma shikenan ba kuɗi kuma ba hankali. Sai ya daure ya haƙura, sai da ya gama da bashi tsoron sai ce me kake so? Ya ce in rabu da kai lafiya. Eh to wannan ita ce yadda ya gani ɗin nan ya tsaya ce yana neman wani guri, sai kawai in rabu da kai lafiya, kawai shi nake nema. To kaga wannan hanya ba ita ba hanya ba ce. Ko mu Allah ya taimake shi, wani ko ce wurdi zai dinga waye kuɗi da wurdin. Ko wani taɓa za guna wai zai wurdi ya kuɗi, ya ce tun da kake ka taɓa ganin an yi kuɗi da wurdi? Ka tafi kasuwa, ka je kai kasuwa ka nemo ta sana'a jinjina ka dinga yi, sai Allah ya baka jari mai nauyi. Amma yaushe za ka tsaya kana wannan? Ashe ya ƙi ji. Sannan sai ga 'yan wasu sun zo yana wayo Allah ya haukace. Na ce to ai an gaya masa, waye kai shi? Shi bai kuɗin ba kuma hankalinsa ya ɓakyalci. Ya zo ya zama 'yan wasu yana zabure zabure yana ihu. Na ce wa gasa shi? Saboda haka dan mu kiyaye kanmu da irin wayannan hanyoyin da ba su ne na ɗabi'a da Allah ya shimfiɗa zai mutane arziki ba. Wayannan Yahudawa ne ba sa ƙaunar mu ko misƙala zarratin, so suke a kiyama mu zama halaka mu samu komai ba. A kiyaye wannan hanyar. Assalamu alaikum.